أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu shugaban ƙasar China ya fito duniya ya yi wani ɓarusa mai babban muni wanda na so mu tsokaci a kai, duba da irin hali da yanayin da muke ciki a yanzu. Biyo bayan barazana da Donald Trump ya yi, shugaban ƙasar Amurka, ya yi ma ƙasar China, da kumfan bakin da ya fito cewa zai shafe ta, zai bombing ɗin China gabaki ɗaya. Wannan ikirari da ya biyo baya, ya biyo baya ne bayan takaddama da aka samu a kan ƙasar Taiwan, wanda ƙasar China take so ta lallaɓa ta dawo da ita cikin ƙasanta. Kuma mun yi bayani gamsasshe akan dalilin da ya sa China take so ta lallaɓa Taiwan ta zama ƙarƙashinta, saboda maslaha ce ta siyasan duniya na mallakan ƙarfi, wanda kai tsaye a iya abin da masana suke hasashe, in har Taiwan ta yadda ta zama a ƙarƙashin ƙasar China, to China zai zama babu wanda ya kai ta ƙarfi a fasaha da ƙere-ƙere. Haka ita ma America in ta yi sa'a ta samu nasarar mallakar ƙasar Taiwan ta yadda ta yi mata biyayya, ta rinƙa bin umarninta, sannan ta rinƙa samar mata da electronics chips waɗanda sananne ne ƙasar Taiwan ita ke yi kusan duk duniya, ita ta wadata duniya da waɗannan kayayyakin electronics chips ɗin, wanda da su ne ake haɗawa a yi waya, kwamfuta da duk wani ƙere-ƙere technology da ake amfani da shi, ake ji da shi a duniya. To waɗannan abubuwan su ake haɗawa a samar da waɗannan abubuwan. Kuma ƙasar Taiwan ita ke ƙera kusan kashi 90 a faɗin duniya gabaki ɗaya. Kwatsam sai muka ji bayan wannan barazanan da Donald Trump ya yi ma shugaban ƙasar China, sai muka ji ya fito duniya yana faɗin cewa duk duniya babu wata ƙasa da ta kai shi ƙarfi. Duk da abin da ake tunƙaho ake tutiya da shi ba shine makamashin nukiliya ba, to ya fito ya yi bayanin waɗansu makamashi masu linzami wanda ya ƙirƙira, wanda sun ma fi ƙarfin makamashin nukiliyan da ake tunƙaho da shi, ake tutiya da shi a duniya. Daga ciki akwai wanda ba ma nukiliyan ba ne, amma za a iya sa mashi kwasfan nukiliya kuma yi aiki kamar yadda nukiliya yake. Ma'ana kafin a taɓa nukiliya ma akwai wanda aka yi mashi kwaskwarima aka sa mashi wani kaman kwanko ko in ce kundu na nukiliya wanda zai wannan ta'asan da nukiliya zai yi. Ya kuma fito da su fili ya nunnuna ma duniya, za ku ga hotuna suna ta yawo da waɗannan makamashi da ya ƙirƙira. To abin da nake so in jawo hankalin 'yan uwa a nan wurin shine, dole ne fa mu dawo cikin hayyacinmu, mu shiga taitayinmu, mu gane inda muka dosa. Don wallahi rayuwar nan akwai barazana mai girma akan yaƙuƙukan da yake neman ya rincaɓe a duniyan nan. Musamman in muka kalla inda makomanmu yake ƙoƙarin ya koma. Duk wani wanda za ku yi mu'amala da shi, ko waye ko a ina ne, kowace irin mu'amala ce, to ka tabbatar idan ba musulmi ba ne, to abin da zai iya zuwa ya je ya dawo ba dole ne ya faranta maka rai ba. In dai ba musulmi ba ne, bai kalmar shahada ba, baya jin tsoron Allah, to zai iya yin komai saboda ya ji daɗin rayuwar shi ta duniya. Ba ruwan ƙasar China, muna murna, muna addu'a Allah ya ba ta sa'a da nasara akan America. Ba don wani abu ba, ba don ita musulma ba, ba don ita ta yi musulunci aiki ba, sai dai iya hasashen da muke yi muna kyautata mata zato, ita ƙasa ce mai ƙoƙarin kawo ma duniya ci gaba ta hanyar ƙere-ƙere da fasaha da sauran ababuwa daban-daban wanda al'umma za su samu sauƙi. Idan ana cewa wannan abun ana saidawa naira dubu kaza ne, 100,000 a misali, To China za ta iya zuwa ta je ta yi muku ƙoƙari ta sau ko da za ta rage mashi farashi, quality ne, to za ta iya dawo muku da shi a ₦30 ko 40 ku rinƙa siyan waɗannan abubuwan. Shi ya sa muke kyautata mata zaton ita tana nufin al'umma da sassauci, kuma ita America mun ga nata rawan a matsayinta ta super power. Mun ga yadda ta baza nata capacity da yanda al'umma suka ɗanɗana kuɗansu da ababuwan da America ta shuka, ko in ce take kan shukawa don da ba ta gama ba ne har yanzu. Da yanda take ta yunƙurin sai ta bautar da ƙasashen Larabawa ko sun ƙi ko sun so, ko sun miƙa wuya ko ba su miƙa wuya ba. Wanda ya miƙa wuya ya bi, wanda bai miƙa wuya ba a bi shi a yaƙe shi ko ta halin ƙaƙa ne, sai a nuna mashi cewa bai isa ba, ya gaza, a rushe shi, a rusa ƙasan shi, a ɗaura wanda ake so. Mun ga nata. To a cikin kyautata zaton da muke ma ƙasar China, ba za ta taɓa yin wannan abun da wannan ƙasan suka yi ba. Don hasali ma ƙasashe masu yunƙurin tasowa tallafa musu take yi, saɓanin America da ke ƙoƙarin danƙwafar da su. Kamar Iran, Iran yanzu tana yunƙurin miƙewa ne, amma da ƙarfi da yaji su suna ƙoƙarin sai sun ruguje wannan ƙasa ta zama babu ita, su sa shugaban da suke so, shi yasa suke dinga kai ma shugaban ƙasar hari. Wannan ya kamata 'yan uwa idan za mu yi addu'a mu sa basira da hikima da fasaha a ciki. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk wani wanda nasararmu ko nasaran shi yake tare da mu, za mu yi amfane mu duniya da lahira da addininmu da rayuwarmu ta duniya, Allah ka tabbatar da nasaran shi. Wanda nasaran shi zai zama mana rugujewa da ɗanɗana kuɗa da fitina da bala'i a rayuwar duniya, muna roƙonka ya Allah kar ka ba shi nasara, ka ruguza nasaran shi. Wannan shine addu'an da ya kamata mu yi ido rufe, ido buɗe, ba mu rufe idonmu ba. Saboda da yawan abubuwa za mu hange su da wani fuska, amma wallahi wani fuskan suke fuskanta daban. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Duk waɗannan mutanen da kuke gani, Donald Trump, Emmanuel Macron, Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, za ka ga dukkansu ba wai suna ma musulunci aiki ba ne, ba kuma suna ma wani musulmi aiki ba ne. A'a, suna aiki ne don ƙashin kansu, don maslahan kansu, don ƙarfin kawunansu, don ƙarfin ƙasashensu. Su shi ya sa shi ne musabbabin dalilin da ya sa suke abin da suke yi. Su kuma ƙasashen Larabawa sun yadda su bi su, su zama 'yan amshin shata yanda suka ce. Wanda ta iya musu tsaurin ido guda ɗaya ta nuna musu ba su isa ba, ita ce ƙasar Iran. Kuma shi ya sa har gobe ba wai don muna Shi'a ba, ba kuma wai don muna tare da 'yan Shi'a ba. A'a, waɗannan su fitina ne ga duniya, sun addabi duniya. Gara wanda ke la ilaha illallahu yake musulmi, gara shi so dubu so miliyan da wanda ba ma ya kalmar shahada. Wanda alal aƙalla musulunci yana da dama ya ce mishi ya nan ya yi, ya ce mishi ya bari, kuma dole ko yana kuka ne ya bari. Shine bambancin da ke tsakanin waɗannan ƙasashen namu na musulmai da wanda ba na musulmai ba. Muna fatan Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci da natsuwa a cikin gidajenmu. Ba ma goyon bayan wannan abubuwan da suke faruwa na waɗannan ƙasashe da suke da ƙarfi, yanda suke bautar da ƙasashen Larabawa kuma suke so sai sun bautar da duniya gabaki ɗaya. Ba ma fatan wannan abun ya tabbata ko kaɗan. A dai lokaci guda kuma bayan wannan faɗa da ke tsakanin America da China, still wannan mutumin Donald Trump ya ƙara neman faɗa da shugaban ƙasar Russia, wanda ya ce shi ma zai kai mishi hari. Vladimir Putin kenan, ya tabbatar cewa zai kai mishi hari sakamakon ƙwace wani yanki da ya yi a hannun Ukraine inda ake haƙo ma'adani na lithium, wanda lithium mun san wani sinadari ne wanda ake haɗa batir mai ƙarko mai inganci, wanda duk jiragen da ake amfani da su yanzu kusan haka suke, masu amfani da batir ne masu ƙarko. To da ƙasar Ukraine tana haƙo wannan abun tana saida ma America, a daidai wannan lokacin ƙasar Russia ta ƙwace wannan fili ta kuma ci gaba da haƙe, ta ƙwace Tasarrufin wannan wuri a hannun ƙasan Ukraine. Muna fatan Allah ya fitar da mu lafiya a cikin wannan kwamacala na yau da kullum. Allah ka ba mu nasara, ka ba mu aminci da natsuwa a cikin gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya, ka sa aljanna fitar su zama makomanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.